آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sassati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Yawa musulmai, yau abin da kutubar mu take bayani a kai shine faɗakarwa da ja hankali game da tuƙi na ganganci ko kuma wasanni da mutane suke yi da karahunan bature. Idan mutum yana cikin mota ko yana kan abin hawa, ya rinka tuƙi na ganganci, wani lokaci har ya samu wani yaro ya darkake, ya samu wani ya buge, ya karye yadda shi, ko abin da ya kama da. Ku sani cewa yana daga cikin mafi girman manohin da musulunci yake karewa kuma yake tsanantawa a wajen kula da su da shingida dokoki wajen ba su kariya, kiyaye rayukan mutane da kuma katange su da tsare su da hana duk wani abin da zai iya cutar da rayukan mutane ko kuma ya kai su zuwa ga halaka. Musulunci ya ba rai kariya kuma ya kula da shi har ta kai matakin da kai da kanka musulunci ya haramta ma kai duk abin da zai jefa ka cikin bala'i ko duk abin da zai cutar da lahiyarka ko ya jefa ranka a halaka, musulunci ya haramta shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ba da labari a cikin Qur'ani bayan ya gayi tarihin abin da ya faru na kisan da ɗaya daga cikin ‘'ya'yan annabi Adam ya wa ɗan uwan shi. Allah ya ce to sanadiyar wannan ne muka sanar da banu Isra'ila cewa su san da cewa man qatala nafsan bi ghairi nafs, duk wanda ya zama to dalilin halakar wani rai, ya kashe wani mutum ba tare da shi wanda aka kashe din kisa ne ba aka tsayar da doka a kan shi, aw fasadin fil ard, ko mutum ya rinka yaɗa banna a doron ƙasa, sata, fashi da makami, tariyar mutane don ƙwace musu dukiya ko abin da ya kama da haka. Allah ya ce to duk wanda ya wannan fa annama qatala nasa jami'a, kamar dai mutum ne wanda ya kashe mutane ne gaba. Hidda ran mutum guda a musulunci daidai yake daga zamanto dalilin rayuka gaba ɗaya su salwanta. Haka idan mutum ka zamanto dalilin rayuwar wani mutum guda ɗaya, to Allah ya ce fa ka'annama ahya nasa jami'a, kamar dai ka zamanto sanadiyar mutane su rayu ne gaba ɗayansu. Musulunci ya haramta mutum ya cutar da wani, musulunci ya haramta ka cutar da kanka, saboda kai da kanka ranka da yake tare da kai asali ai ba naka ba ne. Gangar jikinka da yake tare da kai asali ba naka ba ne. Halitta ce da kirkira ta Allah, da haka amana ce wadda ta wajaba a kanka ka kiyaye ranka, ka tsare jikinka, kada ka je wa kanka cikin halaka. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku zamanto sanadiyar salwantar rayukan, Allah Ubangiji ne mai muku rahama. Kada ku kashe kawunan. A wata ayar Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku shewa kawunan ku a cikin halaka. Waɗannan nasoshi na Qur'ani da nasoshi da suka tabbata ire-iren su a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tabbatarwa a yanke cewa abin da mutane ke yi na gangancin tuƙi, abin da mutane ke yi na wasanni da motuna, abin da mutane ke yi na wasanni da ƙarhen bature wanda yake bayarwa zuwa ga hallakar wani mutum ya mutu, ko kuma ka karya wani mutum, ko kai da kanka ka cutar da kanka da kanka, ko kuma dukiyarka, wannan babu ko shakku haramun. Kuma yana wajaba irin waɗannan wasannin da wannan gangancin ya wajaba a hana shi, saboda yana iya kai ga waɗansu su rasa rayukansu, ko shi wanda yake wasa da abin hawa ya rasa ran shi, ko kuma ya zamanto ya haɗu da wani bawan Allah da bai ji ba, bai gani ba, bai ci ba, bai sha ba, wani lokaci ma yaro ƙarami, mutum yana tukin ganganci ya gamu da shi ya make shi ya mutu. Ƙarshen abin da zai ma shi ne haɗa ka da assurance baki abin da ya yi baki. Bayan an riga an halaka ba mutumin ka, in mutuwa ne ya riga ya mutu, assurance ɗin ma wani lokaci ka samu kuɗin da ma wani tashi hankali. Da haka kahin a kai ga wannan matakin ya zamanto ya waje ba wallahi a ɗauki mataki kan irin waɗannan mutane. Za ka mutum tsakiyar gari yana wasa da mota, kai ka ce cikin dabbobi ne ya rasu. Ko dabbobi ka hanga baya halatta ka ratsa su da ganganci da mota, ballantana babban titin da akwai yara a kai shi, akwai mata a kai, akwai dattijawa, akwai magidanta, akwai 'yan kasuwa, akwai masu sana'a, akwai wanda suke tahiya cikin bukatunsu. Mutum ya ta yawo yana hauka yana wasa da mota saboda yana jin shi dan wane ko suke mulki.
Ko kuma suna da manyan mutane, ko su masu faɗa a shi, wanda wannan babu ko shakku ta'addanci. Yayin da mutane ke fama da 'yan ta'adda na kisan su, waɗannan ma 'yan ta'adda ne na cikin gida. Don duk wanda zai ɗaukar mota yana tuƙin ganganci ya darkake ma ɗanka ya mutu, daga baya me za a yi? Sai dai dangi su zo su ɗirge a gidanka, a yi ta baka haƙuri, a yi ta kawo ma imani da imani da yadda da Allah kusa, a ce ƙaddara ce. Kun san mu a al'adar mu duk abin da mutum ya yi kawai sai a haɗa ka da Allah a cuce ka. Kawai shi ne a nuna ma'a ai wannan ƙaddara ce ta Allah. Ƙaddara ta Allah tana nan kuma, amma ganganci musulunci ya haramta ganganci. Ba za ka ɗauki abun hawa kana wasa da shi cikin titi ka karye mutum kawa ka kuma cewa idan Allah ya haƙuri. Shi Allah ya baka yancin ka irin wannan tukin? Dokar ƙasar da kake rayuwa a ciki ta baka izinin kai wannan tukin? Sai bayan wani lokaci mutum, wani lokaci abun bakin cikin ma wanda zai ma wannan gangancin matsiyaci ne ko magani bai iya sai. Wani lokaci ma ko takardu assurance din ma bai da. Daga ƙarshe mi zai faruwa? Dole kai ɗin da aka halaka ɗin kai ne za ka wahala. Ko da an baka assurance ko an biya ka diya, kwana nawa za ka yi ko wata nawa za ka yi kana jiya? Zai ɗauki lokaci kana jiya, an bata ma lokaci, an dakatar ma da harkokinka, in ma an ɗauki nauyinka an biya ka diya. Ballantana wani lokaci ba diyar, wani lokaci ba ma magana kuɗi. Da an taɓa mutane kawai sai mutane sun kowa imani da jin tsoron Allah, kaddara ce, Allah ne ya kawo. Wane ne ya gaya mutane haka kaddara? Kawai don za ka yi arme ka haddabi al'umma, kai ne ka fara arme a duniya? Kafin ka arme mutum miliyan nawa suke? Saboda armen mutum guda, gudan unguwa ana kowa zama lafiya. Wanda yana kuwa da mutu, wani yana nan bai da lafiya, yana son ya huta, a hana shi huta. Wani yana nan da asma, a tada mai kura, cutar shi da taso sai ya koma shan magani. Wani yana nan da ɗan shi, a kaɗe ɗan ko a bige mai dabba, ko kuma wani bala'i ya zo ya faru, daga baya kuma ba mutane. Wanda wannan doka ce ya kamata a ce an hana waɗannan wasanni. Ba inda musulunci ya ce wai in za a zo a yi aure sai an zo an yi wasanni da motoci ko sai an yi wasanni da mota, kaga ana ganganci, ana rasa rayuka. Galibin masu halaka cikin wannan shi ne matasa. Kaga mutum guda ya goyo mutum huɗu akan moto guda, mutum uku akan moto guda, wani lokaci har da mace sama, kuma suna da uwaye. Wani lokaci ma in ka taɓa mutum sai ce sun je an ba su authorization ɗin su yi wasa. Authorization ɗin banzan da za ta halaka rayukan mutane, me amfaninta? Wane ne zai baka yancin ka zo ka halaka mutane? Wane ne? Wani mai hankali ne zai baka wannan authorization ɗin da ya rubuta cewa ya baka dama je ka je ka yi wasa da mota cikin mutane ko cikin al'umma ko yadda mutane ke gitta? Wa ya baka wannan dama? Idan ka samu wannan dama? Wanda waɗannan ababe galibi sakaci ke kawo har ta kai sai an yi ɓanna a lokacin kuma a koma dubin wanne za ku yi mataki. Na daidai ba so ɗaya ba so biyu ba a cikin wasanni, a cikin aure, ko kuma ya hito da balo an ci ƙwallo ko abin da ya kama da haka. Mutum nawa suka taɓa mutuwa cikin wannan? Suna da yawa. Kenan an saba ana mutuwa, sannan an saba dukiyoyi su lalace, a kwamce wa mutum mota ko a kwamce mai abun hawa ya lalace, wani lokaci a biya shi wajen gyara, wani lokaci sai ya gyara da kanshi. Wannan yana faruwa cikin al'umma. Sannan wani lokacin ma wanda bai ji ba bai gani ba a halaka shi, a ɓata ma mutum rayuwar shi da lokacin shi. Duk waɗannan ababen sun kai ya sa a ce a ɗauki mataki kan waɗannan ababen. Tunda idan shi mai yi bai da hankali, ya kamata a ce to masu hankali sun riƙe hannun shi. Idan ya yi ƙarfin uwayen shi, ya kamata a ce bai kamata a ce ya ƙarfin kowa a cikin gari ba. Da haka wannan mu sani cewa wallahi ganganci ne, wasa da rayukan 'yan adam ne, wasa da dukiyar mutane ce. Wasa da dukiyar mutane ce. Sannan wani lokacin ma shi wanda yake yanzu kamar 'yan kabu-kabun da suke wannan ɗabi'a. Idan da za ka tsaya ka natsu, me amfani da kaci a cikin wannan? Kun zo abokin ku yayi aure, kun zo kun yi hayaniya, kai ka faɗi ka karye, shi kuma yana can yana morewa da amaryar shi. Kai me ya fa'ida ka samu? Kai ka karye, ka koma jiya, shi kuma yana can yana shagali da amaryar shi, wata fa'ida kai ka samu? Ko kuwa a'a, 'yan kuɗin da ka tara a sati ɗaya na babur, na kabu-kabun da ka yi, ka je dare guda ka rikita motar, gobe da safe sai ka yi garaji. Ka je ka canza wannan ƙarfe, a cire ma wannan, saboda ka lalata motar, ka yi asarar dukiyarka. A rannan ba za ka yi aiki ba, don ka yi asarar kuɗinka, sannan kuma motar mai gare ka don yana wajen gyara balle ka yi aiki. Asara ce zalla kake. In kana so ka nuna ma abokinka in yayi aure, in kana so ka nuna mai ka ji daɗi, gudunmuwa ce za ka bashi ya san kai namiji. Amma dan ka zo bisa titi ka yi ta kuwa, ka hana uwayenka kwana, Wani lokaci dattijawa sun fito za su masallatayya, sai kaga dattijo na matsewa ga katanga dan yana tsoron, dan yana son ya tsira da rai. In ubanka wani ya ba haka zaka shi daɗi? Amma saboda an bar mutane ba ka'ida, kowa ya saki ɗan shi abin da ya ga dama yake. Su matasan da yawa daga cikin su ba dogon tunani gare su ba, har kuma ake ƙyala mutane sai abu yayi nisa, ai ta zubar da shi a banza, sannan daga baya zaka shan mako kamar da haka. Wallahi ku sani, duk wanda ya tuƙi da ganganci ya karye ma da, wallahi kar ka bar shi saboda kawai ka kai shi inda ya dace a kwato ma haƙƙi, saboda ba wani ya baka haƙuri ko wani imani da kaddara. Duk wanda tukin ganganci wallahi ba hankali ba ne ke mai afuwa. Wanda ya kuskure ba da gangan ba shi ake ma afuwa. Yanzu daga cikin matasan nan akwai wanda kowa ya san su a garin nan, har sunaye ake musu saboda mugun tuƙi, har sunaye ake musu. Ka ji an ce wani ɗan kwanon mutuwa, wani ɗan kaza, wani ɗan mutuwa, wani ɗan kaza, saboda an san shi da tukin ganganci. Irin wannan zai karye ma dabba ko ya karye ma ɗa ko mata, kuma kai mai afuwa ba ka da dubara. Saboda haka takaicen takaita yan uwa musulmai, wannan dai abu ne wanda yake ku sani ɓanna ce a musulunci, ɓanna ce a tsarin rayuwa, ɓanna ce a zamantakewa, wanda ya wajaba iyaye da waɗanda nauyin al'umma ya rataye a wuyansu su ainihin hana wannan. Hada subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la.